Babu ma yaqulu man du'iya ila ta'amin fatabi'ahu ghayruhu. Baban da yake magana kan abin da mutum zai faɗa idan an kiraye shi zuwa ga abinci sai wani ya bi shi. Kai ne aka gayyace ka walima kai kadai, sai wani kuma ya bi ka. Kaga akwai irin waɗannan mutanen su zai ina da walima, musamman da inda sun san za a ci abinci to za su ci. Wa nabi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala, daga Abu Mas'ud al-Badri, Allah ya kare da gare shi, ya ce: da'a rajulun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li ta'amin sana'ahu lahu khamis khamsatin. Wani mutum ya kirayi annabi dangane da wani abincin da ya shirya masa, manzon Allah shine na biyar din mutum biyar. Wato ya gayyato ɗansu mutum huɗu, ya sa manzon Allah ya zama shine na biyar. Kaga yayi abincin mutum biyar a gidansa. Sai ya gayyaci annabi sai zo. Fa tabi'ahum rajulun, sai wani mutum ya biyo su. Falamma balagha al-bab, yayin da ya isa bakin ƙofa za a shiga gidan, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da mai gidan: inna hadha tabi'ana, wannan baya cikin gayyata, biyo mu yayi. Fa in ta an ta'azana lahu, idan ka ga dama za ka yi masa izini ya shiga to, wa in ta raja, in kuma ka ga dama ka ce kare shiga ya koma, ya duk ɗaya ne. Yanzu an baka dama ko ya shigo ko ya koma. Qala, sai mutum ya ce: bal azanu lahu ya rasulullah. Da ba kawai manzon Allah na yi masa izini shi ma ya shigo. Kaga a nan gurin akwai waɗanda suke banka da an gayyace ka ko da ba gayyace ba, ko kuma wanda shi ba kawai zai ce an gayyace ni ka zo ka daka ni. Ba a haka. Kila ya gayyace ku ya shirya abincin mutum biyar, kai kuma sai ka je sai ka taho da waɗansu mutum biyu, kuka zo kuka zama ku bakwai, ko ka taho da waɗansu mutum uku kuka zama ku takwas. Kaga ka sa shi cikin kunci, ko ba haka ba? Shi bai shirya da su ba, shi ko ya shiryawa, kai ya shiryawa. Ka'ida kuwa ba lallai ba ne dan wani ya zama abokinka kuma abokinsa kuma ya zama abokinka. Dan ka zama abokin wani ba lallai ba ne abokinka ya zama abokin wani din. Shine wani yake cewa a duniya, ni ba na jin tsoron abokina, wanda nake jin tsoron abokin abokina. Ko ba haka ba? Abokina ba matsala ba ba, amma abokin abokina shine matsala. Dan shi ba abin da ya hada shi, zai iya fallasa ni, zai iya ba da sirri na, zai iya min illa. Abokina ba zai ba, amma shi ba abokina ba ne, abokin abokina ne. Kaga yana da kyau mu rinka fahimtar irin kasancewar kai abokina ne baya nuna kuma duk waɗansu abokanai na sai sun zama abokin abokanai gare ka. Sannan kasancewar ni abokinka ne baya nuna duk waɗansu abokananka sai na shiga cikin abin su kawai dan su abokanai abokanai na ne. Wannan duk wanda ya fahimci wannan zai huta da yawa a rayuwa. Amma cikin mutane akwai wanda shi baya son a gana yin abubuwan da shi, ko ba haka ba? Shi gani yake tun da dai abokinsa ne, kuma gashi yanzu ina tsaye da wane, to ya kamata duk abin da muke tattauna da wane shi ma ya sani, ashe abokina ne shi ma. Ko ni in gaishe yana tare da wani in ɗauka tun da shi abokina ne sai na ji duk mai ciki. Wannan yana daga cikin rashin fahimtar rayuwar duniya. In ka fahimci rayuwar duniya ba za ka yi wannan. Wani ba wannan ko inda kuka haɗu da wani, wani ba za ku taɓa haɗuwa da shi ba. A gaisa ba a gaba, amma ko ba abokinka ba ne ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi.